1447, wanda shi ne daidai da 20 ga watan Fabrairu miladiya tana shekara 2026. A ci gaba da darasin da muke gabatarwa da tafsirin Alƙur'ani mai girma daga cikin wannan sura mai albarka, suratul Hijri. Idan ba a manta ba, darasin na jiya mun tattauna akan maganar ayar Allah da yake cewa: "Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim." Ka ba wasu bayina labari cewa ni ne al-ghafur ar-rahim, mai yawan gafara, mai yawan jin kai. Wa anna azabi, kuma ka ba su labari cewa azaba ta kuma huwa al-azabul alim, shine azaba mai radadi. A wannan aya mun yi magana akan cewa waɗannan ayoyi suna nuni akan cewa ana so a tafi da abubuwa guda biyu ne tare, wato da tsoro da kuma fata. Kada mutum ya zamanto ko da wani lokaci ya ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Akwai riwaya da Ibn Jarir ya yi da Ibn Abi Hatim da Tabari a Musa, suna magana akan cewa daga duk da an yi an koyi sunan wani mutum a cikin isnadi din, an ce an rajulin sahiban nabiyya sallallahu alaihi wasallam, daga wani mutum da ya abokanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wata rana muna zaune muna hira da junanmu, sai muna ta dariya, wannan yana dariya, wannan yana dariya. Sai manzon Allah ya ce, "Kai, dariya kuke yi ko?" Ce, "Kar in ƙara ganin kuna dariya." To an ce har ya zo wucewa ya tafi ya zo wajen Hijir, sai kuma suka ga ya dawo. Sai ce, "Ina dawowa, ina tafiya na nisa, sai na haɗu da Jibril. Sai yake ce mun Allah yana cewa, yaya kake ɗebe wa bayina tsammani daga rahamata?" Ya ce, "Ai abinda za ka ba su labari shine nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul. Ka ba wa bayina labari cewa ni ne al-ghafurur rahim, amma kuma rahamata ta yalwaci komai." Wannan rahama din, to ko da lokaci ana so ya zama an buɗa ta, an faɗaɗa ta, don ya zama rahamar Allah din ta yi game ko'ina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hadisin da Muslim yake riwaya da isnadi zuwa ga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, yana cewa: "Law ya'lamu al-mu'minu ma inda Allah min al-uquba ma qani'a ahadun fi jannati, wa law ya'lamu al-kafiru ma inda Allah min ar-rahma ma qanata ahadun min rahmatillah." A wannan hadisin manzo Allah, wannan yana da cikin abin da malaman hadisi suke ce masa afradul Bukhari, afradul Muslimin ala al-Bukhari, ɗaiɗaikun riwayoyin da Muslim yayi wanda Bukhari bai kawo ba. Wannan hadisin yana da ciki, duk da akwai riwaya da Bukhari da Muslim din suka yi har wa yau daga Abu Huraira, wanda shi ma da irin wannan ne, amma sai ya yi wannan tsawo, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in Allah subhanahu wataala ya halicci rahama guda 100 ne, ɗaya daga ciki ita ce ya sake take yawo. Duk wani wanda ka ji ya ji kan wani ko ya yi tausayin wani, to ya yi ne a cikin wannan rahama kwara ɗayan da Allah subhanahu wataala ya bari. Sauran 99 suna hannunsa. Shine sai manzo Allah ya ci gaba da cewa dan haka da a ce mumini ya san irin abin da Allah yake da shi, wato da a ce kafiri ya san abin da Allah yake da shi na daga rahama, to da bai ji ya bai tsammani ba. Haka kuma da mumini ya san abin da Allah yake da shi na azaba, to da bai ji ya sake ba, ya ce kawai shi kenan ya samu garanti. Wannan abubuwa suna nuna cewa abin da ake buƙata kenan, ilamu anna Allah shadidul iqabi wa anna Allah ghafurur rahim. Ka sani cewa Allah subhanahu wataala mai tsananin azaba ne amma mai gafara ne, kamar yadda muka jajjawo ayoyin da suke haɗa waɗannan ababuwa guda biyu ɗin nan, rahama da kuma azaba, ko kwaɗayi da ɗaya mai tsammani, ko kwaɗayi da ba a ɗaya mai tsammani daga rahamar Allah madaukakin sarki. Waɗannan abubuwa su ne Allah ya shimfiɗa mana a nan. Sai Allah ya ci gaba da bamu labarin kissa ta Sayyidina Ibrahim alaihi salam, shi ne inda yake cewa, na'am.
ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون.
ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون. ونبئهم, ba su labari, an dhaifi Ibrahim, a bisa bakin nan na Annabi Ibrahim. Iz dakhalu alaihi, lokacin da suka shigo wajen Annabi Ibrahim, fa qalu salama, sai suka ce muna yi maka sallama. Qala, sai ya ce, inna minkum wajiluna, mu fa masu jin tsoro ne daga gare ku, wato muna jin tsoron ku. Wannan kamar yadda na yi magana a jiya, malaman tafsir suka ce dhaif ana zuwa da shi akan mutum ɗaya, ana zuwa da shi akan jam'i, ana zuwa da shi akan muzakkari namiji, ana zuwa da shi akan mu'annas ta mace. Kaga shi wannan yanayin da wannan ya zo, dhaif aka kawo, ba duyuf ba. Amma sai Allah subhanahu ta'ala sai ya kawo sigogi na jam'i na cewa dhaifu din ba mutum ɗaya ba ne. Wa nabbi'uhum an dhaifi Ibrahim iz dakhalu alayhi fa qalu salama qala inna minkum wajilun qalu la tawjal inna nubashshiruka bi ghulamin alim qala abashshartumuni ala an massani al-kibaru fa bima tubashshirun qalu basharnaka bil haqqi fala takun min al-qanitin qala wa man yaqnatu min rahmati rabbihi illa ad-dallun qala fama khatbukum ayyuha al-mursalun qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin illa ala inna lanajjuhum ajma'in. Kaga haka ne Allah ya taho da tsarin abun da cewa wannan qalu a dhaif ɗin nan yana nufin baki. Kuma waɗannan baki na Annabi Ibrahim, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu labarin su har yau a suratul Zariyat, inda yake cewa hal ataka hadithu dhayfi Ibrahim al-mukramina iz dakhalu alayhi fa qalu salama qala salam qaumun munkarun faraga ila ahlihi faja'a bi'ijlin samin faqarrabahu ilayhim qala ala ta'kulun fa awjasa minhum khifa qalu la takhaf wa basharuhu bi ghulamin alim فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب. Waɗannan ayoyin sun nuna yadda Annabi Ibrahim alaihi salam ya karɓi waɗannan bakin nasa, kuma ga shi baƙi ne kenan a cikin haka. Sannan Allah ya gaya mana cikin suratul Hudin, yana cewa wala qad ja'at rusuluna Ibrahim bil bushri qalu salama qala salam fama labitha an ja'a bi ijlin hanif falamma ra'a aydiyahum la tasil ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa qalu la takhaf inna ursilna ila qaumi Lut وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب ومن وراء إسحاق يعقوب قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا. Kaga wannan duk yayi magana akan shi kuma yanda suka zo akan haka. Sannan a nan wajen ga inda ya faɗa wa nabiyuhum an dhayfi.